أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص آل بيت نبيه بفضائل جمة وجعلهم أنجم الاهتداء في كل ظلمة وملمة، فكانوا سفن نجاة هذه الأمة. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام الأسبياء، خير نبي أرسله وإمام فضله، محمد سيد الورى وأشرف من وطئ الثرى، وعلى آله أئمة الحق وسادات الخلق المطهرين في كتاب الله ملك الحق. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah mai kowa mai komai da salati ga shugaban halittar Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah bai yi kamansa ba a cikin halittarsa baki ɗaya, kuma ya yi alkawari ba zai yi ba. Yadda Allah ta tabbata ga shugaban waliyan Allah na mutanen farko da tsakiya da ƙarshe, wanda a cikin waliyai baki ɗaya Allah bai yi irinsa ba, kuma ya yi alkawari ba zai yi ba, shine Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya faɗa a cikin haƙƙinsa yake cewa: ƙadamaya hatani ala raqabati kulli waliyyin lillahi min ladun Adama ila nafai fi sur. Shehu Tijjani ce kafafuwan nan nawa guda biyu ni Shehu Tijjani sun take wuyayin waliyan Allah baki ɗaya tun daga farkon duniya har ƙarshe, ba a yi waliyi iri na ba kuma ba za a yi ba. Shehu Muhammad Gali yana da dama a cikin hadarar Shehu Tijjani, Allah ya bashi da izini ya tambayi Shehu Tijjani duk abin da yake so ya tambaya, kuma Shehu Tijjani zai bashi amsa. Ba da dan Shehu Muhammad Gali ba, to da wannan maganar ta rikitar da mutane da yawa. Ya ce, ya Maulana, kakka manta Shehu Abdulkadir ya faɗi irin wannan magana, kuma kai ma gashi ka faɗa, yaya lamarin yake? Maulanmu Shehu Tijjani ya yi murmushi ya ce, ai shi Shehu Abdulkadir cewa ya yi ƙafa ɗaya, sannan waliyan zamaninsa yake nufi, ni kuma ƙafafu biyu na ce baki ɗaya, sannan na ce tun daga farkon duniya har ƙarshenta. Sai ce, Maulana, yanda Shehu Abdulkadir ya faɗa, kai ma gashi ka faɗa, kana ganin ba za a samu wani ba zai taso a bashi sa shi cikin waliyai, a bashi ibukami babba har ya faɗi irin abin da ka faɗa? Shehu Tijjani ya ce, kafin in baka amsa sai na yi maka tambaya tukunna. Ya ce, shin Allah bai iya tada wani ya bashi annabta, ya sa shi cikin mursalai, ya sa shi cikin ulul azmi, ya bashi irin abin da ya ba wa Annabi Muhammadu, har ya ambaci kansa da khatimul auliya'i? Ya ce Allah na iyawa, amma wallahi ba zai yi ba. Ya ce, to haka ni ma cikin waliyai Allah na iyawa, amma ya yi mun alkawarin ba zai yi ba. Shi yasa Maulana Shehu Atiku yake faɗa cikin haƙƙinsa, yake cewa faɗar ƙadama ya hatani fa illa anta Tijjani, abin manufa ga Jelani mutanen nasa zamani, fa kai ku kullu azmani. Ana cewa Shehu Tijjani kuɗibi ne maktumi, babu wanda ya san shi, yaya za a yi? A rikice, a rasa duk inda za a yi. Sai Shehu Atiku ya gaya muna waye Shehu Tijjani a cikin wani ɗan gwambaiti, yanda za a yi mu gane don mu san matsaya. Sai ya ce, fa kai ne hatimu ba shakka, ashe kuma talikai dukka, fa babu fa wanda ya sanka, fa sai Muhtaru kakanka Habibullahi Adinani. Ya ce Shehu Tijjani shine hatimul auliya'i, wannan kujera da ya daidaita a kanta ta halifancin manzon Allah bayan zamansa jikan manzon Allah, to babu wanda ya san wannan kujerar duk halittar Allah baki ɗaya sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya hutar da mu ko bai hutar da mu ba? Da yanzu muna tunanin yaya za a yi, ya za a yi, amma idan ka je ka kawo, sai Shehu Atiku ga ma kujerar da yake kai manzon Allah ɗaya ya santa a halitta Allah baki ɗaya. Don haka muna roƙon yadda Allah ta ƙara tabbata ga halifan manzon Allah, jikan manzon Allah, magajin sirrinsa, wanda muke ƙarƙashin itaciyarsa, muke roƙo Allah ya ban mu akan ta har mu sadu da shi.
A gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dama su 'yan ɗariƙa masaukinsu daban ne a gaban manzon Allah. Idan an tashi ran tashi, da annuri suke tashi, su je ƙamshinsu na tashi, suna tafiya kamar mashi, fakoko ma ka ɗaya rani. Saboda haka duk wata wahala ba za mu gansa ba, kuma ba za mu santa ba. Muna roƙon Allah ya bar mu Tijjanawa na gaskiya, mu mutu muna Tijjanawa na gaskiya, mu ƙara tashi muna Tijjawa na gaskiya a gaban Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yaya za a yi ka gane kai ba Tijjani ne na gaskiya? Akwai yadda za a yi, abubuwan suna da yawa, amma ba maudu'in da nake kai ba kenan. Amma babban kafin alƙalami na farkon ƙaramar Shehu Tijjani shine rukunsa da sunna Annabi Muhammadu. Min zalika tiba'uhu li sunna fa huwa lada rijali khairun minna. Shehu Tijjani yana matuƙar riko da sunnan manzon Allah, shi yasa aka tambaye shi, ana iya maka ƙarya? Yace in ana iyawa, amma zan ba ku ma'auni da za ku iya gane abin da aka faɗa gaskiya aka faɗa ko ƙarya ne ake yi mun. Yace idan aka ce ni Shehu Tijjani na ce, duk abin da aka ce na ce ɗin, ku auna da ma'auni na shari'a. Idan yayi daidai, ni Shehu Tijjani na faɗa. In bai yi daidai da shari'a ba, ƙarya ake yi mun, ba ni na faɗa ba. Ku yarda wannan maganan bayan bayan ku. Ashe masu yin yadda suka ga dama su ce su almajiran Shehu Tijjani ne, a yi komai ba a komai, wallahi ba su tare da Shehu Tijjani. Dan shi Shehu Tijjani ya ce a auna duk abin da ya ce da ma'auni na shari'a. To ma'aunin Shehu Tijjani, to sai malaman malamai su za su iya auna maganar Shehu Tijjani. A ba kwanan nan ba, wani ya daɗe shekaru da yawa yana cewa riƙa tasbaha bid'a ne, ko ba haka ba? Daga baya sai ce me? Sai ce me? Ya ce ana riƙewa, ya gano yana da asali riƙe tasbaha. To kaga idan ka duba iliminsa ne bai kai ba lokacin da ilimin ya kaifa, sai ya gane ana yi. To maganganun Shehu Tijjani da aikinsa, sai malamai da suka ƙoshi da ilimi su ne za su iya shiga ciki su faɗi abin da ya dace a faɗa. Shi yasa in Shehu Tijjani ya magana, malamanmu da shehannanmu ma tsayawa suke sai a ji mai Shehu Ibrahim ya ce, dan shi ya san Shehu Tijjani, shine halifan Shehu Tijjani. A yaya aka yi lokacin da aka ce ba a yadda ba Tijjani ya auri sharifiya ba, Shehu Tijjani ya ce ya ajiye mai tasbaharsa in zai yi? Yaya aka yi da aka je aka dawo ga sharifai mata sun yawa, wajen wa aka je? Wajen Shehu Ibrahim. Aka ce ga sharifai mata sun yawa, kuma ga shi Shehu Tijjani ya yi hani, ya ce ni ne Shehu Tijjani, ya ce don ni ne halifansa. Daga yau na yadda Batijjani ya auri sharifiya, amma da sharaɗi, kai ya ajiye takalminsa gaban nata, ma'ana kai ya shiga gaban hukuncinta, matuƙar ba saba ma shari'a ba ne. Kaga ma'ana ya zamo mijin hajiya. To ita kuma sharifiyar ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ta yi wa mijinta biyayya. In har Sayyida Fadima, manzo Allah ya ce ba ta da wata mafita sai ta yi wa mijinta biyayya, ita ma dole ta yi wa mijinta biyayya, shi kuma ya kula da haƙoƙanta. Ya ku ƴan uwa masoya wanda suka zo daga wurare daban-daban saboda raya wannan taro da ake yi mai albarka shekara da shekara. Wannan taro da ake shiryawa na Maulidin Shehu Ibrahim yana misalta muna alkhairai da za su zo da yawan gaske a gaba, don in ba da wannan taron ba abubuwan za su yi sanyi. Amma sanadiyan wannan taro ana zama malamai su ta gaya muna wane ne Shehu Ibrahim, yaya ya rayuwarsa, yaya ya mu'amalarsa, sai ka gano halifan Shehu Tijjani ne kai tsaye. Dan Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani shekara 7, Shehu Ibrahim shi ma da ya zo bai yi ƙasa a gwiwa ba, shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Shehu Tijjani ya zama malamin malamai yana ɗan shekara 21, duk duniya babu malami irin shi. Shi ma Shehu Ibrahim da ya zo shekara 21 ya zama malamin malamai. In kana so ka duba, ka duba Ruhul Adab, a ƙarshensa Shehu Ibrahim yana cewa na yi shi a taƙaice saboda 'yan baya, gaugawa ta yi yawa.
Amma in ka samu malamai suka so bayani akan baiti ɗaya ma, sai a kwana a tashi, a yi sati, a yi wata, a yi shekaru ana yi, ba a gama ba. Shehu Ibrahim ya ce ya rubuta shi yana ɗan shekara 21. Shehu Tijjani ya ce in aka ce ya ce a auna da ma'aunin shari'a. Shehu Ibrahim shi ma da ya zo sai ya ce: "Wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amilu ala ma laysa fi shar'i ja'iza." Ban taɓa kauce ma shari'ar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma in Annabi na tafiya ina bin shi ne a baya, yana ɗauke ƙafa zan ɗora, da ya sauke zan sa tawa. Haka nake da manzon Allah, ban taɓa kauce masa ba. Shi yasa wata rana Maulamu Shehu Ibrahim zai tafi Dakar, ya shigo motarsa da direba, sai wani majazubi ya tsaye da Shehu. Shehu bai da girman kai, ya ce a tsaya. Ce me magana? Ya ce ina za ka je? Shehu ya ce Dakar zan je. Ya ce ka rage min hanya. Shehu ya ce shiga. Suna tafiya, Shehu na karatun Alƙur'ani, sai can aka zo Dakar. Ya ce Shehu nan ya yi. Shehu ya ce masha Allah, a sauke shi. Da aka sauke shi har ya juya zai tafi, sai ya dawo, sai ce Maulana, an rage mun hanya a nan duniya, ranar tashin kiyama ina so ka rage mun hanya. Mai Shehu ya ce masa? Sai ce in same ka a hanya. Ai yanzu ba gidanka ba na je na ɗauko ka, a hanya na same ka na ɗauke ka. To ko a can in na same ka hanya Allah da Annabi, a'a, zan ƙara maka gudu in kai ka wajen da ba za ka iya zuwa ba. Wannan shine Shehu Ibrahim. A kullum in bai same ka kan hanyar Allah ba, da hanyar Annabi, da hanyar Shehu Tijjani, wallahi babu ruwan shi da kai. Shi yasa yake faɗa, yake cewa: "Walummati qasdi fihim an asuqahum ila hadaratil barri rahim ilahina." Yace manufa ta ga halitta in tasa su gaba, in wannan ya kauce in keɓo shi, in wannan ya kauce in keɓo shi, har in kai ku ga Allah kuna amintattu. Dan ni Shehu Ibrahim ni ne na san Allah. In ka duba rayuwar Shehu gaba ɗaya, za ka gani wato ainihin abin da yake buri kawai ya kai mu ga Allah. Maulamu Shek Malam Mai Nasara, wanda shine ya rubuta diwani a garin Gusau, Allah ya saka mai da alkhairi, yake faɗa muna, ya ce Shehu Ibrahim babu abin da ke gabansa sai addinin Allah ya mamaye ko'ina, ya yi tallasan manzon Allah, ya cika tsirazan bayan Allah don a san waye Annabi. Wata rana mutanen Mauritania suka ga irin ƙoƙarin Shehu da himmarsa da iliminsa, duk duniya ba kamar sa, bayan matsayinsa da Allah ya bashi na ɓoye, suka ce bai kamata a gidan Shehul Islami irin wannan gida ba. Suka haɗa kuɗi suka zo wajen Shehu, suka ce ya Maulana, bai kamata a ce gidan Shehul Islami haka ba, ka ba mu dama mu rushe gidan mu gina maka gida irin gidan da ya dace da kai. Shehu ya yi murmushi, sai ya miƙe daga wannan bangon ya je wancan, ya je ya dawo, suna kallon ikon Allah. Sai ya ce kaina ya taɓa silin? Sai kanka bai taɓa silin ba. Sai Shehu ba ya ce Allah ya ji kan Annabi Musa, bai iya miƙewa a cikin ɗakinsa, ya fi ɗakin tsawo. In yana ɗaki lankwashe yake, in yana son ya miƙe sai ya fito. Amma ni Shehu Ibrahim in fito in yawata cikin ɗakina ba tare da na tankwara ba ko na lankwasa, wannan ya ishe ni. Ya ce Annabi Isa ma ko ɗakin bai da shi, duk yanda ya wa'azi dare ya yi nan ne ɗakin. Ya ce ba wannan nake so da ku ba, abin da nake so da ku shine ku je ku yi tallan addinin Allah, duniya duk a musulunta shine burina. Ku yi talla soyayyar manzon Allah, kowa ya zama majzubi ya ƙare cikin Annabi Muhammadu. In kuka yi wannan buƙata ta biya. Bayan sun koma, wani ya ce ai Shehu Ibrahim na Allah ne, ba a gaya mai irin wannan aikin, sai dai ya ga aiki da cikawa. Ai yana zuwa yaɗa addini, yana shekara ko fiye da haka bai dawo ba. Kafin ya dawo mu rushe mu gina, in ya zo mu yi ta bashi haƙuri, Shehu mai yaren gwami ne zai yafe. Suka koma suka haɗa kuɗi da yawa. Shehu Ibrahim ya ji labari, ya ce a kira su, suka zo. Ya ce na ji labari kuna haɗa kuɗi. Suka sunkuyar da kai. Ya ce nawa kuka haɗa tun wancan lokaci? Suka faɗi miliyoyin kuɗi. Shehu ya ce abin da nake so, duk wanda ya bada wani abu akwai sunansa? Suka ce wanda ya bada miliyan 100 akwai sunansa, wanda ya bada sile 1 akwai sunansa. Shehu Ibrahim ya ce to ina so ku haɗa kuɗin sai ku raba daidai, Wanda ya bada miliyan 1 da wanda ya bada biliyan 1 da wanda ya bada naira 1, a raba daidai, kan wani ya fi wani. Sai suna mamaki. Shehu ya ce, kun gane ma'anan wannan? Suka ce a'a. Shehu ya ce wanda bai da jari ya samu jari, wanda bai da ƙarfi ya samu ƙarfi. Da Shehu ya ga sun shiga cikin damuwa, sai ya ce a raba da ni, abin da aka ba wa kowa ni ma a bani. Shehu ya ce ba wannan ne a gabana ba, aikin da na sa ku shine ku tafi ku yi tallan addinin Allah, kowa ya shiga musulunci, ku yi tallan soyayyar manzon Allah, kowa ya zama masoyin manzon Allah. Wannan shine gabana. Mafi yawan mu nan mun je ɗakin Shehu Ibrahim, sai ka ga watan gadon da kake kwana ma ya fi shi tsada, gidanka watakila ya fi shi zama a zahiri abin da ya kamata a gani a zahirin. Amma Shehu Ibrahim ba wannan da gabansa ba, aikin shine a gabansa. Wannan shine Shehu Ibrahim. Ashe wanda ya zaɓi jin daɗi da hutawa, ya zauna ya ta shirga ƙarya, yana cewa shi halifan Shehu Ibrahim ne, yana keta shari'a, yana kora matasa zuwa ga ɓanna, wallahi wannan bai tare da Shehu Ibrahim. Mun zauna da iyayenmu, mun zauna da malamanmu, kai su ne agogonmu na masallaci. Idan ka ga malamanmu sun fito, akwai minti 15 kafin a tada sallah. Zai isa in wanka za ka yi, ka yi, zai isa ka yi alwala kuma ka je ka samu sallah. Saboda haka wato ainihin kuma aikin Allah ba a fi su ba, kullum dare da rana. Ashe in za ka nemi shehi ka samu mai bankaura, shaidani, kai kasu. Shehu ya gaya maka irin shehin da ya kamata ka riƙe, yana cewa ulum murabbiyan khabiran nasihan kamilan irfanin imaman salihan. Shehu Ibrahim ya gaya ma qualities da ake so na shehin da zaka zaɓa. Ashe kai zaɓen tumun dare, kai kasu. Saboda haka ya ku yan uwa wanda suka zo daga wajaje daban-daban don girmamawa da tunawa ga haihuwar Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda irin wannan mazaunai suna nuna muna alkhairin da za su zo a gaba insha Allahu na daga 'ya'ya da jikoki har ila yawmil qiyamati na ɗariƙar Shehu Tijjani da faidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ɗin da yake khadimi ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, khadimi ne ga iyalan gidan manzon Allah. Shi yasa yake faɗa a cikin haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: fa ya rabbi faj'alni lahu dahra khadiman wa kuffa anni ya rabbi kaidal ma'arifi. Shehu ya ce Allah, ina roƙonka ka sanya ni in zamo hadimin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na har abada, sannan ka kare ni daga kaidin wanda suka sanni, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani baiti yana cewa: bihi artaji kauni khadima janabihi fatahdimuni ahlul bara wa samai. Yace albarkan manzon Allah nake roƙo in zamo hadimi na farfajiyar gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan na samu wannan, bukata ta ta biya. Duk halittar da ke sama da halittar da ke ƙasa sai ta min hidima, zamowa na hadimin manzon Allah. Kaga anan Shehu Ibrahim ya yanke maka hanya, ya baka hanya mafi sauki. Ba ka ce kai kudubi bane kamar yadda wasu ke faɗa, ko su a gawasu bane, a'a, da abun yana daga hidima. In ka zama hadimi to za ka samu duk abun da ake so a samu. Waye babban almajirin Shehu Ibrahim? Shine Sayyidi Ali Cisse. Shehu mu yake faɗa muna, wata rana Shehu Ibrahim ya sallama sallah, sai ya juyo. Bayan ya juyo sai ya ce duk halittar Allah a yau babu irina. Ya ce daga ni sai wannan. Sai taɓa Imamu Ali Cisse, sai da ya suma awa 24 bai farfado ba saboda nauyin magana. Wata ran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu zai tafiya, mutanen Madina ana ta kuka. Shehu ya ce kukan me kuke yi? Sai za ka yi tafiya ka bar mu. Shehu Ibrahim ya ce a'a, idan Imamu Ali Cisse zai tafiya sai ku yi kuka, don shi ne shehinku. Ni kuma zan yi tafiya shi ne zai yi kuka, don ni shehinsa ne. Kaga ya kai kat, amma da mai shehu ya ambace shi sai ce Aliyu khadimi, sai di Ali khadimi na ne, ni Shehu Ibrahim. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa albarkacin manzon Allah nake so in zamo hadiminsa. Idan na zama hadimin manzon Allah, sai halittar sammai da ƙasai su kuma su zamo suna min hidima.
A wani baiti yake cewa khadimuka Ibrahimu yatma'u fika ya kariman bihi lil anbiya yaqta'u. Yace khadimin nan naka Shehu Ibrahim yana kwaɗayin alkhairi a wajenka, ya mai karamcin da yake dukkan annabawan Allah abin da suka samu na mu'ujizozi albarkacinka suka samu, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu baitota a diwani na huɗu sai ka je yana cewa wa minka halilu wan naji wa ruhuhum unilu muqamatin ala kulli sayyidi kaza yashkuru min qablihim wa siwahum wa minka Sulaiman hawa kulli sudadi wa minka arumul fawza wal fadla wal jada ala ragmi anfin min baghidin wa husadi. A wani baiti yake cewa alam tudil jili fawqa muradihi bila kulfatin idjitahu bil bashairi alam tursil al hatba tijaniya khatima. A ƙarshe sai ce mai, sai ce wa inna muradi an anala khilafatan ala wafqi ma ahwa bi jahi Muhammad. Shi ba ce ni na gana leƙe na gano duk abin da ake nema in dai abin na Allah ne, ko menene, da Annabi ake samun abu. Yace dan na leƙa na leƙo, Annabi Ibrahim mai daraja ta biyu a cikin annabawa da mursalai da ulul azmi, shi ba ce albarkacinka ya samu abin da ya samu. Annabi Musa mai magana da Allah, albarkacinka ya samu abin da ya samu. Annabi Isa da ke ruhi daga Allah, albarkacinka ya samu abin da ya samu. Annabi Sulaiman wanda ya taro dukkan shugabanci, ya mallaki duniya baki ɗaya, albarkacinka ya samu abin da ya samu. Ya ce ba su ba, Annabi Nuhu da ya zo kafin su, shi ma albarkacinka ya samu dukkan abin da ya samu. Ya ce in muka gangaro ga waliyai, su ma waliyai albarkacinka suka samu abin da suka samu. Hatta da Shehu Abdulkadir Jilani, inda Shehu Ibrahim ya ce shi saboda gata yana baccinsa ka zo ka mai bushara ka ce babu wali irinsa a wannan zamani baki ɗaya. Ya ce kai manzon Allah, matsayinka ya kai annabi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya zama khatimul auliya ne, kyautarka ce kai ka bashi. To da na gano haka, annabawa, mursalai, ulul azmi, waliyai duk wajenka suke samu. To ga Shehu Ibrahim shi ma ya zo ƙofar gidanka ya durƙusa, kamar an tambaye shi me kake so, sai ya ce wa inna muradi, abin da nake nema nake buri, an anala khilafatan, in samu halifancin ka ya Rasulallah. To da ya ku ji ƙwarewa irin na Shehu Ibrahim, ƙwarewa irin ta Shehu, da ya ce yana neman halifanci bai yi shiru ba, sai ce a bani halifancin alawar ima a hawa irin yadda nake so. A misali, mutum an yi kamfen da shi, ya taimaki shugaban ƙasa, har shugaban ƙasa ya sani. Bayan an ci zaɓe, shugaban ƙasa ya tambaya me kake so, sai ya ce minista. Idan ya ce minista ya shiru, bai san yadda ake ba. Wanda ya san abin da ake, in ya ce minista sai ya ce a bashi na fetur, ko a bashi na kuɗi, ko a bashi na tsaro, ko abin da ya kama da haka. Shi ma shi Ibrahim da ya ce halifanci yake so bai shiru ba, sai ya ce a bani alawar ima a hawa irin yadda nake so. Ma'ana ba halifa na Senegal ba, ko na Afirka, ko na wani ɓangare, a bani na duniya gaba ɗaya shi nake nema. To tsaya ku je da shi Ibrahim ya kware, sai ya ce bijahi Muhammadi bila kulfatin minni, ba don wani ƙoƙari nawa ba, ko wasu aurade da zan yi, ko wani kai da komor zan yi, a inda za a bani, a bani dan Annabi Muhammadu. An bashi ko ba a bashi ba? Ba a bashi ba? Ko kana so ko ba ka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, ka ga Shehu, ka ji Shehu. Kuma duk duniya gaba ɗaya kuma haka abin yake. Ya ce a bashi dan wa? Dan Annabi Muhammadu. Kuma an bashi. Saboda haka sai babu Allah ta'ala ne yake cewa fa ya rabbi ja'alni lahu dahra khadiman wa kuffa anni ya rabbi bayna al-ma'arif bihi artaji kauni khadima janabihi fatahdimuni ahli al-bara wa samai. Alqail yana faɗa a wani baiti nasa yana cewa khadimuka Ibrahim yatma'u fi kaya kariman bihi lil anbiya yaqa'u alayhi salatu llahi thumma salamuhu ma al ali turan man hawatuhu abahu.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu duk inda ya kawo manzon sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo iyalan gidan manzon Allah. Saboda haka da ya ce salatin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da alayensa, su ne iyalan gidansa, sai ya ce da bargo ya taru. A lokacin da wannan aya ta sauka, inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tadhira, sahabbai sun tambayi manzon Allah, to wane ne wannan Ahlul Baiti, don mu nuna musu ƙauna, mu nuna musu soyayya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna su wane ne. Manzon Allah ya sa su a cikin bargo. Bayan ya shiga, Imamu Al-Hasan ya zo ya sa shi, Imamu Husaini ya zo ya sa shi, sai da Fadima ta zo ya sa ta, Imamu Ali ya zo ya sa shi. Manzon Allah ya rufe su, ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allah ka shaida waɗannan su ne iyalan gidana. Jerin soyayya da ke tsakanin mata da miji. Amma Ummu Salma da ta zo shiga, ta ga manzon Allah na ta addu'a, ta ce wannan gara basa ba za ta wuce ni ba. Ta zo ce ya Rasulullahi fa ana, ni ma matarka ce ya Rasulullah, a bari in shiga. Mai manzon Allah ya ce mata? Anti mimman anti minhu wa anti ala khair. Kina kan kadami babba, zaman ki matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma cikin nan baki ciki. Manzon Allah ya ci gaba da abun da yake yi, ta kuma kwaɗayi, ta kuma matsowa. Manzon Allah, ni ma matarka ce, a bari in shiga. Manzon Allah ya ce kina kan kadami mai girma, zaman ki matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba kya ciki. Na uku ta yi haƙuri. Manzon Allah ya nuna wannan su da iyalan gidansa da ya lulluɓe a cikin wannan bargo. Shi yasa shi Ibrahim da ya salati ya ce tare da alayen manzon Allah da waɗanda bargo ya taru, Imamu Alhassan da Husaini da Sayyida Fadima da Imamu Ali karamallahu wajah. Manyan shehannai masu girma da daraja wanda suke shirya irin wannan mazaunai a yau ranar da aka keɓe masharifai iyalan gidan manzon Allah, wanda masu shirya wannan taro sun yi tunani mai zurfi. Ba a raba Shehu da Ƙur'ani da iyalan gidan Annabi. In ka ce za ka raba su, wahala ta cimma wallahi. Don duk wanda ya san Shehu ya san shi da Alƙur'ani, ya san shi da iyalan gidan manzon Allah, ba za su rabu ba. Alƙawarinsa ne da zai kai gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ga ya kamata a tada ni ƙaramin almajirin almajirai in faɗi alaƙa ta Shehu Ibrahim da iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan magana ce babba, saboda haka zan fara da magana Hausawa da suke cewa mai son uwa, ban ji ba, mai son uwa ya so ɗanta. Wannan da shi zan fara taken wannan makalar zan karanta insha Allahu ta'ala. Sai dai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai dai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa ƙaramin barzahu, yana koyi ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai a wajen wato ainihin son manzon Allah da iyalan gidansa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai suna girmama sharifai matuƙar girmamawa, har ya kai in wata wasiƙa za su rubuta ko wani littafi za su rubuta, to in akwai iyalan gidan manzon Allah a ciki, to za su gabatar da su, su ne farkon waɗanda za su sa. Sannan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi a yi soyayya ga makusantansa, ga 'ya'yan gidansa, su ne sharifai. Yana daga abin da za ka kula da shi a cikin kasidun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da diwanonin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yana nuna muna da za mu so mu yi ƙauna ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa. Yana cewa: bilitu bi hubbil Mustafa al-Hatimi Ahmada abil kawni wal akhlaqi far'an wa mahtida, atani hawahu qabla an a'rifa al-hawa, salitu bi niran ishtiyaqi Ahmada, aliktu bihi والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدهر إذ كنت مفردا وذوهمت في هذا الزمان وإنني لفي جيرة ممن يروم محمدا. A ƙarshe ke cewa ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريد القرون لأحمد. Shehu Ibrahim yake cewa an jarabe ni da san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, san da bai san bari ba. Sannan san manzon Allah ya zo mun ni Shehu Ibrahim tun ban san me ake cewa so ba, na kwankona da wutar soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce ni Shehu Ibrahim na rataya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun mutane suna halin gyangyaɗi, ma'ana babu su. Ya ce kai, na ji daɗin zama da manzon Allah yayin da na zamo ni kaɗai, babu kowa daga ni sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ɗauran wani yayi kuwa tarahu mutadaffilan, za ka samu Shehu Ibrahim yana wato ainihin kwaraka, wa mutawassilan bi janibihim, yana tawassuli da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka je na cewa walaiti ka sibdaini idlaini fawqahu walaiti ka siddiqi laiti ka Ja'fari. Shehu ya ce kai, ina ma ni ne Imamu Alhassan da Husaini, waɗannan sun ji daɗi, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ce ina ma ni ne Sayyidi Abubakar As-Siddiq, ko ya ce ina ma shi ne Sayyidi Ja'far ɗan Abi Talib. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana ƙarfafa wajabcin soyayyar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin baitocinsa, wanda yake ƙarfafa wata aya da Allah yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Allah ya ce ka gaya musu ba ma neman wani jinga su ba mu dan abun da kai da gwagwarmaya har addini ya kawo musu, sai su yi soyayya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka Shehu Ibrahim yana ƙarfafa wannan ayar a cikin wasu baitota nasa. A wani hadisi kuma da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina hada ku da Allah a cikin haƙƙin iyalan gidana, ina hada ku da Allah a cikin haƙƙin iyalan gidana, ina hada ku da Allah a cikin haƙƙin
Daina magana, ina son su ci abin da kake
Muna haɗa ku da Allah a cikin haƙƙin iyalan gidana. Sahabban manzon Allah sun rikice, sun gigice akan wannan magana da manzon Allah ya yi ta maimaitawa, ya yi ta maimaitawa, sun gane abu mai girma ne. Sai dai Abubakar shine shugaba na farko wanda ya ɗabbaka wannan magana ta Annabi Muhammadu. Ina masu cewa su sharifai suke so, suna toge wasu sahabban manzon Allah, wannan kuskure ne babba. Babu wanda yake sai dai Abubakar san iyalan gidan manzon Allah. Sai dai Abubakar da ya rikice ya shiga sako da lungu yana cewa urqubu Muhammadan fi ahli baiti, urqubu Muhammadan fi ahli baiti, ku kiyaye alfarman manzon Allah, ku ji tsoron Allah a cikin iyalan gidansa. Har ya kai yana cewa in sada zumuntar manzon Allah ya fi in sada zumuntata ni sai dai Abubakar. Sai dai Umar bayan wucewar manzon Allah yana sarkin musulmi, duk wani abu yana hannun shi. Amma me ya faɗa? Wata rana za a yi rabon dukiya, sai aka ce mu so mu sa sunanka farko a matsayinka na amirul mu'minina. Ya ce ina, ku sanya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farko kafin ni, ku ajiye Umaru a inda Allah ya ajiye shi. Saboda haka Shehu Ibrahim ya karfafi wannan magana ta Allah da yake cewa ba ya neman wata jinga da za a bayar sai a yi soyayya ga iyalan gidansa. Ya karfafi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ina haɗa ku da Allah akan iyalan gidana. Ya karfafi maganar sahabban manzon Allah irin Sayyidi Abubakar, Sayyidi Umar, Sayyidi Usman. Shi yasa a cikin baitotansa in kana da kula zaka gane irin zurfin da yayi da tafiya a cikin iyalan gidan Annabi. In yana maganar sahabbai duk yana ganin girman su, amma idan ya zo kan iyalan gidan manzon Allah zaka gane akwai bambanci. A wani baiti yana cewa famaliya illa Ahmadun wa sahabuhu wa dhalika kanzun la yazalu wa yanqari, Abu Bakar al-Ali al-Imam wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq lid-din an-nahar. Yake cewa ba ni da kowa ni Shehu Ibrahim Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wannan taska ce da ba ta gushewa kuma ba ta karewa. Yace na farkon su Sayyidi Abubakar, wanda yake jagora, shugaba. Na biyu shine Sayyidi Umar radiyallahu ta'ala anhu. Na uku ya kawo Sayyidi Usman. Amma da ya kai kan Sayyidi Ali, sai da yayi wata jinjina, yayi wani girmamawa, yayi ban girma, ya nuna cewa to irin Imamu Ali fa babu. Inda yake cewa wallaifu sayyidi Abu Hasani man hubbuhu dahara yuftara. Yace da zakin nan na fargen daga Sayyidi Ali, wanda aka farlanta sansa. Shi san Sayyidi Ali wajibi ne ga dukkan musulmi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai san Imamu Ali sai mumini, ba mai kin Imamu Ali sai munafiki. Wani na cewa ai munafikai ba a gane su, tunda abin a zuciya yake. Nace a'a, ni ina gane su. Yace ya kake gane su? Nace ga maganar manzon Allah, ma'auni ya baka. Idan kaga mutum na son Imamu Ali da ƴaƴansa, to wannan kai tsaye mumini ne. Idan kaga mutum yana musu zagon ƙasa, ko yana musu yankan ciki, ko yana taɗe su, ko yana musu gane-gane, wallahi ƙarya yake, munafiki ne. Ko me kaga yana yi kuwa, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muhallin shahid a cikin wannan magabaiti da na kawo, cewa Shehu Ibrahim wallaithu sayyidi, Sayyidi Abubakar da yake zaki na fagen daga, zakin Allah, zakin manzon Allah, wanda yake son sa wajibi ne. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wani lokaci ana fisgarsa, ana jansa akan girmamawa da kaddarawa da nuna suwa ne ne iyalan gidan manzon Allah, har ya kai idan yana jero sahabbai, idan ya zo kan shi sai ya yi wata jinjina ta ban girma, ya yi dukkan abin da ya kamata. Shi yasa a wani baiti sai da ya gama kawo sahabbai duka, sai ya ce wa sayyidu, da shugaban Laithul Kata'ibi sinwahu Ali Abi Sibdaini Saifil Muhannad. Yace da shugabansu, bayan ya kawo su ba manyan, sai ya ce da shugabansu wanda yake zaki na rukuki, sirikin Annabi Muhammadu kuma dan uwan Annabi Muhammadu, baban Imam Al-Hassan da Husaini, yace shine takobi na kiran Hindu. A wani baiti ta ya ce wa man ka amirul mu'minina wa sinwahu Aliyun Abi Sirdaini dal qurbi wal wafa. Yace wane ne kaman sarkin musulmi Imamuna Ali, dan uwan Annabi Muhammadu, baban Imam Al-Hasan da Husaini, dan uwan manzon Allah, ma'abuci cika alƙawari. A wani baiti nasa sai ka ja ce wa zakkaza sinu wa sihrul mufahham babu Aliyu waliyul haqqi hisnil mumannai. Yake cewa hakan nan wato ainihin dan uwan manzon Allah, sirikinsa mai girma, ƙofar iliminsa shine Imamu Ali, magajin sirrin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine birnin tsari na ni Shehu Ibrahim, wanda yake hana maƙiya su gani balle su cutatar da ni. Haka a cikin wani ɗango na baiti yake cewa wadan laifi wallaifu sayyidi, wato ainihin zaki na fagen fama shine Imamu Ali radiyallahu ta'ala anhu. Shi Ibrahim bai takaitu ba, wato ainihin yana faɗan girma da daraja na sharifai, yana tawassuli da su, yana wato ainihin girmama su da fifita su akan duk wanda ba su ba. Kai gidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zamo tasha ta sharifai, wanda suka yi sammako da wanda suka yi yammaci, da sun zo gidan Shehu Ibrahim shine wato ainihin tashar da suke sauke kayansu radiyallahu ta'ala anhu. Haka Maulana Shehu Ibrahim yayi a tsawon rayuwarsa, da shi da sharifai ba sa rabuwa. Kai idan zama yayi zama, sharifi ya zauna, ya zauna, ya zauna, sai Shehu Ibrahim ya gina mai gida ya bashi, ya dawo tare da iyalansa. Wani sharifi da ake cewa a Sayyid Muhammad bin Abdullahi Al-Mustafa Al-Alawi ya yi shaida game da irin san Shehu Ibrahim da iyalan gidan manzon Allah, yana cewa jazallahu Ibrahim khairan anil ula lahum min Ali nisbatul asli wal ula tarahum yaqumuna az-zamana bidarihi wa ya'luna fi tilka al-iqamati manzila fala zama'un Yakhshawna thamma wala qara wala bajarun yakhshawna minhu wala qila. Yake cewa Allah ya saka ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Shehu Ibrahim, Allah ya saka ma Shehu Ibrahim daga iyalan gidan manzon Allah wanda suka fito daga Imamu Ali radiyallahu ta'ala anhu. Yace zaka gansu suna zama tsawon zamani a gidan Shehu Ibrahim. Idan zama ya zama, su gina gidaje su zauna, ba su tare da yunwa, ba su tare da kishi kamma a can garin Kaulaha. Hakan nan ba sa tare da tsoro, ba sa tare da tsangwama saboda son Shehu ga iyalan gidan manzon Allah. Yace ba a kaskanta su a can, ba sa jin tsoron kaskanci, ba sa jin tsoron wulakanci, ba sa jin tsoron komai idan suna gaban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yana daga san Shehu da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana wani sharifi ana daga sharifai Murtaniya, ana ambatansa wato da ainihin Ashir Muhammadul Mushiri Al'alawi, ya ga halin da Shehu yake ciki, ga rashin lafiya, ga wahalhalu, ga jama'a, ya kamata ya je London ya sha magani. To Shehu Ibrahim bai ajiye kuɗi, aka tara kuɗi da shi da almajiransa aka kawo Maulanmu Shehu Ibrahim. Da aka kawo masa, aka ce wannan kuɗi ne da zai ishe ka ka je asibiti, da abun da za ka bama iyalanka, da abun da za ka ɗiba ku hau jirgi da kai da waton ainihin mabiyanka a je a duba ka. Shehu yana karatun Alƙur'ani, ya ce babu laifi, na gode. Ana nan sai ga wani sharifi daga Murtaniya, shi kuma ya shigo. Da ya shigo suka gaisa da Shehu Ibrahim, sai ce zai tafi, ya yi addu'a. Bayan ya yi addu'a sai Shehu ya ɗauki jakan kuɗin nan gaba ɗaya sai ya bashi. Sai wannan sharifi da ya zo da almajiransa da wannan kuɗi sai ya tausaya ma Shehu, sai ya bi wannan sharifin bayan ya fita, sai ya ce wannan kuɗin da ke cikin jakakka miliyan kaza ne, mun haɗa don Shehu ya je ya sha magani a kula da lafiyarsa, amma tun da Shehu ya baka, muna neman alfarma ka ba mu kuɗin mu mayar wa Shehu ya je ya ga likita. Mu kuma in muka koma gida za mu baka irin wannan kuɗin ko abin da ya fi shi. Suka mayar wa Shehu, Shehu ya je ga likita. Bayan ya koma suka ba shi irin wannan abin da ya yi ko irin wannan kuɗin ko wanda ya fi shi. A kusan ƙarshe akwai wanda ya yi ƙarya ma, ya ce shi jikan manzon Allah ne, don Shehu ya nuna alaƙar mansa da manzon Allah. Ya zo ya sallama, Shehu na cikin almajiransa. Bayan ya yi sallama, Shehu ya ce Shehu ni sharifi ne. Shehu ya miƙe ya tare shi, ya rungume shi, ya ba shi waje ya zauna. Da ya ji daɗi sai ya ce Shehu ba zama ya kawo ni ba, na zo ne kamin hidima zan wuce. Shehu ba ya ce wannan aikinmu ne, idan sharifi ya zo mu hidimta masa. Sai Shehu ya kwance rawanin da ke kansa, sai ya shimfiɗa duk abin da yake da shi ya zuba. Ya ce wa almajirai a zuba hidima. Akwai wanda sun san shi suna tunanin ba sharifi ba ne, sun san shi da uwarsa da ubansa, ba inda ya haɗa da annabi, kai akwai ɗan uwansa ma a ciki, amma ba su iya hanawa kuma ba su iya magana. Shehu ya raka shi ya tafi. Bayan ya dawo sai ya ce mafi yawa daga cikinku suna kokwanton wannan ba sharifi ba ne jinin annabi. Shehu ya ce ai na san shi, ba shi ne wani ɗan wani jikan wani ba, na san bai haɗa komai da annabi ba, amma abin da nake son ku gane, gida nawa ya wuce kafin ya zo gidana? Shehu ya wuce gida da yawa. Mutum nawa ya wuce kafin ya zo wajena? Ya wuce mutane da yawa. Shehu ya ce ashe ya yi mun shaida gidana ya fi gidan kowa san Annabi Muhammadu. Ya yana zato akwai gidan da ya fi nawa san annabi, can zai je ya yi ƙaryar. Ya yi mun shaida ni na fi kowa san annabi. Da yana zato akwai wanda ya fi ni san annabi, can zai je ya yi ƙaryar. Amma ya wuce gidan kowa ya zo gidana, ya wuce wajen kowa ya zo wajena. Duk abin da na yi masa, na yi masa don ya yi mun shaida ni masoyin annabi ne. Da wanda mutum ya maka shaida kai masoyin annabi ne, in ka ba shi duniya da abin da ke cikin duniya baka biya shi ba. Wannan shine Shehu Ibrahim. Wata rana mun gamu da Sayyida Balkisu a Okene. Bayan mun gaisa an gama taro, sai na ce ta yi addu'a. Ta ce ba kai na faru ba, Wallahi ba zan yi addu'a ba, in ga sharifi kai za ka yi addu'a. Ta ce Shehu bai taɓa yi ma Sharif Abdulmajid addu'a ba, sai dai ce shi ya yi, duk inda ya yi kuwa ba zai yadda ba. Ta ce kai yadda muke gane sharifai na gaskiya, idan Shehu Ibrahim ya musu hidima, kaji Shehu ya ce su yi addu'a, su yi, su yi, Shehu ya ce su za su yi addu'a, to sharifai ne na gaskiya. Amma da kaga Shehu ya ɗaga hannu, tun da dai sun kara da Annabi ya yi musu, amma dai ba jikokin manzon Allah ba ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ji Sayyida Balkisu radiyallahu ta'ala anha. To insha Allah dai babu lokaci, zan ba da takardar insha Allah ga wazirin Larabawa na Katsina, sai a bi ta ɗaya bayan ɗaya, za a ga irin alaƙar shi Ibrahim da iyalan gidan manzon Allah da irin soyayyar da yake musu. Kai ba su zo gidansa ba, in sun zo shi ma yana zuwa gidajensu. Shi Ibrahim ya tashi tun daga Kaula ya tafi har Karbala, ya ziyarci Imamul Husaini, yanda yake cewa: "Lada Karbala zurtul Husaina tawassulan liwalidihi arda min Allah taliba Ali abi Sibdaini laythi Muhammad." Har yake yana cewa: "Bihim artaji darkal matalibi jaliba li nafsi wa qaumi mushtaha wal maragiba." Ya ce na yi tattaki tun daga Kaula na tafi har Karbala, dan me? Dan ziyarci Imamul Husaini. In ka je me za ka yi? Ce in yi tawassuli da shi. Zuwa ga ya ce zuwa ga babansa, dan in ka samu babansa ka samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka Shehu ya yi tattaki aka san mu Najeriya, ya ziyarci wani sharifi da ake cewa Sharif Abdulmajid a garin Agege. Shehu Ibrahim ya yi kwana ɗai ɗaya har kwana 9 a wannan gida. Iyaye da kakanni in suna faɗa muna mu'amalar Shehu da wannan sharifin da ya haɗu da shi, wallahi abun zai baka mamaki, za ka gane an sharifi yana aure ai Shehu. Wata rana suna magana, abu ya kai ta ce ai babanki hadimin gidanmu ne. Ta fita ta gaya ma Shehu, kaji abin da Sharif ya ce, ya ce kai hadimin gidansu ne. Shehu ya tashi ya zaunar da ita, ya girmama ta, ya kira 'ya'yansa da mutane, ya ce yau buƙata ta ta biya, jinin manzon Allah ya yi mun shaida ni hadimin gidansu ne. Duk abin da ke ɗakin Shehu sai da ya fitar ya bayar saboda farin ciki da murna na wannan rana. Akwai wasiƙa da na rubuta a ƙarshe da Shehu Ibrahim ya bayar ga jikan Shehu Tijjani da zai shigo wannan ƙasa tamu Najeriya, Saidi Muhammadu Bashir dan Saidi Muhammadu Habib dan Shehu Tijjani. Za ka ji irin maganganun da Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya yi a kansa. Muna roƙon Allah ya taimake mu taimakonsa, Allah ya tsaya mu da tsayawansa, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye addinin mu, ya kiyaye imanin mu, ya kiyaye mutuncin mu, Allah ya biya bukatun mu na alkhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan taro Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kowa ya zo lafiya ya koma lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan alkhairan da ake samu a cikin girmama bayin Allah na ƙwarai, musamman gausin zamani Shehu Ibrahim, Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka shirya wannan mazauni ƙarƙashin jagorancin wazirin Larabawan Katsina, wazirin Larabawan Najeriya da sauran mutanen Katsina gaba ɗaya, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, da wanda suka zauna suka saurare mu. Duk abin da ake bayarwa a cikin iyalan manzon Allah, Allah ya ba mu gaba ɗaya. Sannan muna gaya ma waziri, shugabanci sai an yi haƙuri. Duk wanda ya zama shugaba na al'umma sai ya mai da zuciyarsa nesa. Da akwai wanda za a bi gaba ɗaya a sallama masa gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma an samu musulmai, an samu kafirai, an samu munafikai. Ƴan uwansa ma na jini ba kowa ya bi shi ba, sai wanda Allah ya so ya bi shi. Haka Maulana Shehu Tijjani, iliminsa da kyawawan ɗabi'unsa da inda ya fitar da sharifai da ya wata kimanta su, aka gane waye su.
Amma ba kowa ya bi shi ba. In ka ɗauko Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Balarabe Jega yana cewa har 'yan uwan haihuwa tasa kafatan na jiya sun hassada a gare, sai dai ƙaninsa ɗaya Alhaji Shehu Surumbai ya ishe ka kula, balle Imamu Muhadi mai yawan shari'a. Irin ɗabi'un Shehu Ibrahim da iliminsa da mu'amalarsa, har 'yan uwan haihuwarsa ba a samu kowa ya bi shi ba sai daga baya. Saboda haka in za a yi shugabanci, sai an yi haƙuri, sai an mai da zuciya nesa, sai an yi mu'amala irin ta Annabi, ta hanyar wanda bai gane ba a yi ƙoƙari ya gane. A ƙarshen ƙarshe baki ɗaya, ina ba da saƙo a madadin Majalisar Sarakunan Sharifan Najeriya ga gwamnatin tarayya, ga gwamnati gwamnoni na jihohi, a kan su sani 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, 'yan faidar Shehu Ibrahim, wallahi akwai abin da yake damunsu. Menene wannan? Shine kama Halifa Sani ɗan Shehu Abdulkadir Zaria. Muna kira da harshen sharifai, a yi ƙoƙari a sako mana shugaba, a sako mana jagora, a sako mana tsani. Idan ba su sani ba, su sani, wallahi taɓa halifa taɓa dukkan ɗan failar Shehu Ibrahim, taɓa halifa taɓa dukkan 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, taɓa halifa taɓa dukkan musulmi ne da ya yarda da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. In suna iyawa su kama mu gaba ɗaya su kulle, amma wallahi ya riƙe halifa riƙe mu ne baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.